Shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin ku karkaɗa kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka, tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda gamayyar ɗarikun sufaye, Izala da sauran ƙungiyoyin musulunci a jihar Kano suka yi kira da babban murya ga ɓangaren hukumar Hisba da rundunar 'yan sandan jihar Kano da kuma ɓangaren shari'a na jihar Kano da su yi wa Allah da annabinsa su ji tsoron Allah tare da tabbatar da cewa an gurfanar da waɗanda ake tuhuma da kwartanci a tsakanin tsohon kwamishinan ayyuka na musamman daga jihar Jigawa, Honorable Abdullahi Ɗanladi Sankara, da kuma Taslim Baba na Begu. Dr. Abubakar Rabu Abdulkarim shine mai magana da yawun gamayyar ɗariƙun sufaye, Izala da sauran ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano.
Tuhumar kwartanci tsakanin ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin Jigawa, kwamishina dakatacce Auwalu Ɗanladi Sankara, da wata baiwar Allah uwar 'ya'ya ana ce mata Taslim Baba na Begu. Shirin ya yi yawa, kuma hukumomin da duk abin ya shafa suna da matsalar a gabansu, tun daga hukumar Hisba da ta kame, gangaro kan rundunar 'yan sanda, gangaro kan hukumar alkalai da kotuna wacce ake cewa judiciary. Kaman a watan 11 aiki ko kaman da hukumar Hisba ta yi da tuhumar kwartanci da aka yi shi 17 ga wata. Ko ɗan ƙaramin tashin hankali ne ya ci a ce a kwana 28, sati 4 cir aka bata a ce an gabatar da wani abu. Jan kafar ya janyo maganganu da yawa.
Tun da farko wanda ake tuhuma a Wali Ɗanladi Sankara, dakataccen kwamishina daga jihar Jigawa, sai da ya musanta zarge-zargen da cewa jifa ne kurum irin na siyasa. Sai dai a yayin ganawar mu da mijin ita Taslim, wato Nasiru Buba, ya ce yana da gunduma-gunduman hujjoji akan zargin da ya yi.
Tun a watan Septemba aka fara wannan bincike. Su 'yan sanda ne ma suka gano cewa ga wanda ake zargi. Daga nan muka tafi hukumar Hisba don sanar da su, saboda su suka fi dacewa su yi wannan aikin, tunda aikin aure ne. Bayan Hisba tana nan tana bincikenta, tana nan tana aikinta, muka kuma tafi kotu muka shigar da ƙara a kan ga zargin da ake yi musu na yana neman matata.
Ga dukkan alamu, ganin cewa an doshi wata guda kenan ba tare da jin kotu ta ci gaba da sauraron karar da hukumar Hisba ta jihar Kano ta shigar da dakataccen kwamishinan ba, da kuma karar da shi kansa mijin Taslim, wato Nasiru Buba, ya shigar gaban kotu ba, ya sanya gamayyar ɗariƙun sufaye, Izala da sauran ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano suka ɓara. Ga Dr. Abubakar Rabu Abdulkarim, mai magana da yawun gamayyar ɗariƙun sufaye, Izala da sauran ƙungiyoyin musulunci a jihar Kano.
An kama mai laifi ko wanda ake tuhuma da laifi, ba iya shi ba da ita abokiyar tuhuma. Abinda muka saba gani kuma doka ta tanada shine a je gaban hukunci, ta yadda in an je sai a tabbatar da aiki na hukumar kotu da alkalai. Amma har zuwa yau ba a yi kai ga yin haka ba tsawon wannan wa'adi. To wannan shi ke fito maka cewar akwai lauje cikin naɗi, domin a wannan rana da aka wayi gari, kamar yadda makala ta nuna kuma kowa ya sani a labarai a gari, shine an tafi gidan gwamnati da ɗan ake tuhuma, kuma tun daga ranar zancen nema yake bishanin sarki, kuma ba za mu bari ba, domin zance ne da ya shafi jigo babba a musulunci, shine aure.
Daga ƙarshe, gamayyar ɗariƙun ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki matakin rufe wurin shaƙatawa da sharholiya na Piccolo Lounge da ke akan titin Tukur Road, wanda rahotanni suka ce mallakin dakataccen kwamishinan ne.
Muna kira a madadin ɗariƙun sufaye, ahalus sunna da sauran ƙungiyoyin musulunci a rufe su, domin gurare ne da ta bayyana ana da tuhuma mai girma da hujjoji iri-iri na sharholiya da baɗala da shaye-shaye na shisha, musamman wancan guri na Piccolo.
To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mana Hanya za a ji yadda a hanyar Garin Babba zuwa Turomawa da ke a yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, wani babur ɗin a daidaita sahu makare da mata da kuma yara ƙanana ya faɗa cikin kogi, inda mutane guda shida suka mutu nan take, ake kuma ci gaba da lalaban gawar ragowar da suka yi ɓatan dabo. A don haka, kafin jin ƙarin bayani a kai, na ga leƙa Gerawa da ke a yankin ƙaramar hukumar Gezawa, inda kawo yanzu aka gaza kai ɗauki ga makabartar ta Gerawa tun bayan ruwan sama da ya share kaburbura, inda da dama daga ciki suka rufta. Ga dai yadda Abubakar Ɗahir ya kasai ya gana da shugaban kwamitin makabartar Gerawa daga yankin ƙaramar hukumar Gezawa.
Sunana Sha'ibu Adamu Gerawa, kuma shugaban wannan makabartu. Abin da ya faru dai, wannan makabarta, kabarurruka ga nan duk sun abu nan. Wani ruwa ne mu kanmu ba mu taɓa ganin wannan tunda muka tazo ma, ba mu taɓa gani ya karyo ya zo ya zauna a makabartan nan ba, dan yanzu ruwa da ya ɗan ja ba ma. Duk kabarurruka ya rusa, ga can ma duk ya zo ya lebur da kabarurrukan nan, ya kawo wani ƙasa wajen katangan man ya rushe mana ita. To mu dai muna neman taimako ga jama'a wanda suka ga za su iya taimaka mana, dan gidajen nan ma duk da kake ganin su zai iya zubar da su gaba ɗaya, tunda wannan ruwan dai mun ba mu san ma daga inda ita karyo shigo ba.
Wannan dai ba shi ne karon farko ba da al'ummar garin Gerawa suka yi kira ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni da su yi wa Allah da annabinsa su kai musu ɗauki makabartar ta Gerawa. Amma kuma shiru kake ji, babu wani ɗauki walau daga gwamnatin ƙaramar hukumar Gezawa da kuma kwamitin kula da makabartu na jihar Kano da kuma su kansu masu hannu da shuni a yankin.
Ni ne Umar Alfa Gerawa. Wannan makabarta tamu muna neman taimako ga al'ummar gari, ga shugabanninmu, su kawo mana laɗafi da Allah a wannan makabarta tamu, saboda makabarta gidan kowa ne. Duk wanda ya gyara ya gyara gidansa ne.
Ni Abdulkarim Alhassan Tsamiyar Mariri, muna neman taimako ga al'umma Annabi da jihar Kano gaba ɗaya da gwamnati da tajiran da ke cikin garin nan su kawo mana ɗauki makabartar Gerawa Tsamiyar Mariri.
Mai magana Abdulrahman Usman Gerawa. To muna kira ga Aminu Ɗantata babanmu don ya taimaka mana akan halin da makabartar mu take ciki, da kuma AY mai kifi akan shi ma ya shigo don ya taimaka mana don gyaran wannan makabarta. Muna kira da SKY shi ma don ya zo ya sa mana gudunmawa a cikin wannan makabarta, sakamakon rubtawa da take, ruwa da ya karye daga wasu gurin yake shigowa cikin wannan makabarta.
Akwai buƙatar al'ummar yankin Gerawa da ke a yankin ƙaramar hukumar Gezawa su haɗa kansu tare da yin aikin gayya domin gyara makabartar ta Gerawa. To yanzu kuma bari mu leƙa rundunar 'yan sanda da ke a Bompai a nan birnin Kano, inda rundunar ta tafke wasu matasa guda huɗu a bisa zarginsu da aikata fashi da makami da kuma satar shanu. Ga wasu daga cikin matasan da ake zargi da fashi da makamin.
Umar Labiru, kidnapping ne.
Wa kai kidnapping?
Yarinya.
Nawa ka nema baka?
Zaidu Muhammad. Mu ne da muke da bindigogin can, AK ƙaramin can nawa ne.
To me ake da bindigogin?
Fashi muke yi da shi.
To lissafa mun wuraren da kuke fashi, ina da ina da ina.
Hanyar Wudil ne.
Hanyar Wudil sai ina?
Gabasawa.
Wannan dai shi akan ce ana maganin ƙaba kai kuma na ƙara kumbura. Ga SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wato mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Kano.
An kai ga nasarar kama masu laifi guda 82. A cikinsu guda 60 an gurfanar da su a gaban kotu da laifuka daban-daban. Haka zalika kuma sauran 22 ga su nan a gaban ku, wanda su manya-manyan laifuka ne, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma da zarar an kammala bincike su ma kamar waɗancan za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. A kamu da muka yi, mun samu nasarar kama 'yan fashi da makami mutum 13, masu garkuwa da mutane guda biyu, wato dilolin ƙwaya, ga ƙwaya nan kuna ganin ta kala-kala, guda 12.
Hakanan 'yan sanda sun cafke wani matashi da ya riƙa yaudarar 'yan mata yana kuma karɓe musu wayoyin salula da sunan za a tallafa musu da taliya da kuma sauran kuɗaɗe.
Da farko dai ya zo gidan mai unguwar unguwarmu ya ce yana neman mai unguwa, tallafi suke bayarwa daga SKY, sunanki zaki bayar da nambar waya. Da ya kuma dawowa shi da wannan ɗan gidan mai unguwar da wasu 'yan mata 'yan unguwarmu guda biyu, sai suke cewa za a ba mu taliya guda 10, za mu ba shi huɗu, za mu tafi da shida, za a ba mu shinkafa kwano 5, za mu ba shi biyu, au za mu ba shi kwano Shi wannan ɗin da ya tsaye za mu ba shi kwano, gashi nan yana kallo na.
Shi wa kenan? To dan daga kan mana ko ai wato.
Ku kawo wayoyin naku yanzu in je in dawo. Sai muka ce to, muka ba shi.
To a yanzu haka dai tusa ta karewa bodari, domin kuwa 'yan sanda sun cafke matashin da ake zargi, wato Ahmad Usman, inda ya ce 'yan matan da ya arcewa da wayoyin salula suna da tarin yawa.
Me sunanka?
Ahmad Usman.
Ka san lokacin da ka zo nan ce mun kai iya guda takwas ne ko?
Eh.
To yanzu za su yi lokaci kai kuma?
Za su 24.
Za su yi 24. Kuma kaga yanzu wanda suka zo suka kai ta kira da rahoto sun fa 50. Me kai ka yin wa'annan abubuwan?
Na ɗan gida na, amma yanzu na haƙura.
Wai bai kake da kuɗin to in ka siya, tunda mun kamo su za ku ga wayanda suke siya, mu ma mun kamo su. Ina jin ka.
Suna ƙarewa ne haka kawai.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce da zarar ta kammala bincike za ta miƙa dukkanin matasan zuwa kotu domin a yi musu hukunci. To masu hikima dai na cewa ai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ya na ga daga fita.
Baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapper da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Dabel Oil shi ne lafiyar girki yarda.
Zamani abokin tafiya, sanannen kamfanin nan da ya fice wajen samar muku da man girki mai kyau da inganci, wato Dabel Global Trade Ventures, a yanzu haka ma ya ci gaba da samar muku da mayukan girki da aka fi sani da Dabel Pure Vegetable Oil da kuma Dabel Refined Sunflower Oil. Mayuka ne da suka kasance gagara gasa wajen ma'abota girke-girke da soye-soye. Dabel Pure Vegetable Oil baya konewa balle daskarewa, ga daɗi, inganci da sauƙin sarrafawa, yayin da Dabel Refined Sunflower Oil ya kasance mai da ke inganta lafiyar zuciya ya kuma magance matsalar olsa komai kankantarta, har ma da sauke hawan jini, sannan yana rage cholesterol. Man girki na Dabel Sunflower ya samo asali ne daga 'ya'yan itatuwa na sunflower, kana yana ɗauke da vitamin E. Za a sami mayukan girki na Dabel Pure Vegetable Oil da Dabel Refined Sunflower Oil a rumfar Alhaji Rabi Ya'u da ke number 35E a Ado Bayero Road a kasuwar Singa, ko kamfanin Dabel Global Trade da ke number 42 rukunin ƙananan masana'antu da ke Sharaɗa, duka a birnin Kano, ko a kira 08065944310 da 08133330136. Dabel Oil, a girki shine mafita.
Dabel Oil ne dai ɗanɗano na shi na.
Alhaji Muhammad Bello Ilyasu Gano da na Malam Suleiman Usman Dawakin Tofa ke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Shakamshi Rufa'i Muhammad Bello da zan kaɗe ɗiya amaryarsa Maryam Suleiman Usman, wanda za a yi kamar haka: 17 ga watan Nuwamban shekarar 2024 da misalin ƙarfe 10:30 na safe a Kurna layin Polit Wari kusa da tsohuwar makabarta. Wannan goron gayyata ne ga iyalan ango da amarya ga wanda kati bai isa gare su ba.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane muna hanya. Inda a hanyar Garin Babba zuwa Turomawa da ke a yankin karamar hukumar Garin Malam, wani babur mai kafa uku makare da yara da kuma mata ya fada cikin kogi, inda mutane shida nan take suka mutu, ake kuma ci gaba da lalaban ragowar da suka yi batan dabo. Ga Garba Garin Babba a yayin ganawarmu da shi a yankin.
Wallahi habar rashin kyan hanyar ne, so irin kauce-kauce, mashin mai bodi, irin mashin ɗin nan mai bodi mai taya uku, ya ɗauko mata da yara daga gona, irin masu aikin shinkafan nan, kuma wallahi ibtila'i ya faru, mashin ɗin ya kauce ya faɗa cikin kogin gaba ɗaya. Akalla mun ceto mutum huɗu ne zuwa biyar wanda yake alhamdulillah ba su rasa ransu ba. So sauran kuma an neme su an rasa, so aka ƙoƙari aka sanar da masu hukumomin ruwan, suka ɗaure ruwan, kuma zuwa safiya yau aka laluba, akalla yanzu akwai mutum shida da aka fito da su wani Allah ya yi musu rasuwa. So yanzu abin da yake da akwai ragowar mutum ɗaya a ƙasa.
Al'ummar Garin Babba sun koka da lalacewar hanyar Garin Babba zuwa Ciromawa a yankin karamar hukumar Garin Malam, wadda shekara da shekaru gyaranta ya gagara, kamar dai yadda dariya ta gagari kare.
Kuma kira ga gwamnati Ta dube mu cewa a taimaka, Garin Babba babban gari ne, Garin Babba hanyar nan babban hanya ce a ƙaramar hukumar Garin Malam, domin wallahi Allah babu rani babu damuna.
Shin ina shugaban karamar hukumar Garin Malam? Shin ina ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kura da Garin Malam, Dr. Zakariya Alasan? Akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su yi ƙoƙarin share hawayen al'umma tun kafin ranar kai da halinka ta zagayo. Masu hikima dai na cewa ai domin tuwon gobe ake wanke tukunya. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu.
God bless you all. God bless you all.
Dandazon masu mara baya ga zababben shugaban Amurka Donald Trump kenan a yayin da yake gabatar da jawabi a gidansa da ke a Mar-a-Lago a Amurka tun bayan kafa tarihin lashe zaɓe a karo na biyu. To sai dai kuma wani abu da ya fara ɗaukar hankali a gidan zababben shugaban ƙasar da ke a Mar-a-Lago shine yadda ake iya hangen karnuka irin na mutum-mutumi suna kai kawo a harabar gidan zababben shugaban ƙasar a wani mataki na ƙara kyautata tsaro. A baya dai akwai wasu gunduma-gunduman tuhume-tuhume har guda 34 da kotu ta yi wa Trump kafin zaɓe, ciki har da na cin amanar ƙasa.
And I never thought anything like this could happen.
Ban taɓa tunanin wani abu irin wannan zai faru a Amurka ba, ban taɓa zato ba.
The only crime that
Laifin da kurum na taɓa tabkawa shine yadda ba tare da tsoro ba na kare ƙasar nan daga waɗanda suka so lalata ta.
From the beginning, the Democrats
A tashin farko jam'iyyar Democrat ta riƙa sanya ido a kan gangamin yaƙin neman zaɓenmu. Kun iya tunawa da hakan?
They attacked me.
Sun yi ta sukata da ƙirƙirar bincike na ƙarya a kan batun Rasha da Ukraine da batun tsigewa da kuma yadda ba tare da doka ba aka yi kutse a gidana da ke a nan Mar-a-Lago.
Mar-a-Lago, right here.
To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce Allah ya kawo mana ɗauki a Najeriya, saƙo daga Alhaji Usman Ƙanin Uba ɗan Sa'a Gulu. Matar da ake zargi da kashe abokiyar zamanta, Allah ya shirye ta, saƙo daga Yakubu Autanawa Ikara. Masu ba da taimako, Allah ya saka da aljanna, saƙo daga Yusuf ɗan Azumi ta Nagar gidan mai unguwa. Gaskiya na ji daɗin ladabtar da alƙalan nan da aka yi, saƙo daga Umar Abdulmutallib Taga. To ai wannan shine an gudu ba a tsira ba, gashi kun hana maza zuwa wurin ku, amma ku kuna zuwa wurin su? Sako daga Ahmad Tijjani mai kanti Dawakin Dakata. Su kuwa sakonnin Ummi mai lalle Yanya Gwandara da na Harisu Abdullahi Wasawa da na Sani na Aimana Jili da na Maryam Suraj na Ibawa 'yan lemo gidan shanu da na Safiyanu mai fura da nono Dabai Sabon Rami da na Sakina Hassan Inuwar Alheri ta iyaye mata da na Warusu Usman Maraban Garka jihar Nasarawa da na Abdulhamid Alhassan yan gizo da na Alhaji Laya Bunkura Rayis da na Inusa Saraki Kundurum da na injiniya mai mota Zango Kwatas da na Rukayya Magaji Ahmad Tudun Kaya Karaye da na Ahmadu Jigawa da kuma saƙon Isiya Nasidu Burji Doguwa. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga waɗanda suka samu tallafin magunguna a tallafin naira 30,000 da wani bawan Allah ya turo da su.
Mama na da bata da lafiya mai larurar ido, gashi an sai mata magani na 7,500. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. A gaida diga.
Ni ce maman Zaharaddini Yahaya mai lalurar ƙwaƙwalwa, an sai masa magani na 12,000. An gode, Allah ya saka da alkhairi, an gode, Allah ya saka da alheri, Allah sa a ɗauka a gidan aljanna.
Ni ne Usaini Muhammad mai ciwon ido. Wani bawan Allah ya taimake ni a gidan rediyon Rahama, ya sai mun magani na 3,500. Ina yi masa addu'a Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinsa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya raya zuri'arsa.
To a ɗazu ne kuma wani bawan Allah shi ma kamar yadda ya saba ya turo da tallafin naira 10,000 domin wata mata da ta zo tun ajiya don a yi mata gwaje-gwaje, a don haka mun sanar da ita sai ta dawo a gobe. A nan kuma ga wasu suma da aka saya wa magunguna ta hannun Ustaz Yahaya Alasan.
Ni ne Muhammad mai ciwon paralysis. Ga magunguna da allurai.
An sai min na 21,000. Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
A ina kake?
A Kabara.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da Tukur S Tukur da Salisu Hussein Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe, ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai, a huta lafiya.